Jama'a masu kalmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin jaridunmu na wannan mako. A wannan makon za mu soma da jaridar Niger Inter Hebdo, wadda ta wallafa labarin da ke yawo a wannan mako na kyautar Mo Ibrahim da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Issoufou Mahamadou ya samu daga Fondation na Mo Ibrahim. Fondation inda ya samo asali tun a shekara ta 2006. Fondation na Mo Ibrahim dai ya bayyana cewa duba da irin ayyuka na ci gaban ƙasa da shugaban ƙasar Nijar Alhaji Issoufou Mahamadou ya yi, musamman ma da kuma raya tafarkin demokradiyya. A cikin shirin shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, in ji jaridar Niger Inter Hebdo, na wato gudanar da ayyukan da ya yi a tsawon shekaru 10 na ci gaban wannan ƙasa ta Nijar, kama daga shirin sa na Renaissance Act 1 da kuma Renaissance Act 2 na farfado da ci gaban wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma na wato na mutunta fannin demokradiyya. Duba da, inji jaridar Niger Inter Hebdo, shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou an zaɓe shi ne ta farkin demokradiyya, yayin da kuma zai miƙa ragamar mulki ta farkin demokradiyya. Wa'annan su ne abubuwan da ya sa wato Fondation Mo Ibrahim suka karrama shugaban ƙasa ta wato na Nijar Issoufou Mahamadou tare da kyautar kuɗi ta dalar Amurka miliyan 5. Kyautar ta Mo Ibrahim dai ta samo asali ne kamar yadda muka bayyana muku tun a shekara ta 2006, wanda kuma ƙasar Nijar ita ke wato jerin ƙasashe bakwai da suka lashe wannan gasa, wato wannan lambar yabo ta wato kyautar Mo Ibrahim. Tun dai a makon da aka baiwa shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou wannan kyauta ta Mo Ibrahim, farin ciki da raha ba sa misaltuwa zuwa ga 'yan ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou da kansa, wanda ya gode ma Allah maɗaukacin sarki akan wannan kyauta da wato ya samu daga Fondation na Mo Ibrahim. A ɗaya ɓangare, daga nata waje, jaridar Le Hérisson ita ma ta bayyana cewa shugabanmu Issoufou Mahamadou ya zama abin kwatance kuma abin misaltuwa zuwa ga shugabannin ƙasashen Afirka. Daga nata waje, jaridar L'Enquêteur ta bayyana cewa ne dai zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu, wanda a hali yanzu yana a hannun kotun kundin tsarin mulki domin ta bayar da sakamako na dindindin. 'Yan ƙasa na da zumuɗin jin wato wannan sakamako na ƙarshe da kotun za ta ba da. Bazoum Muhammad, wanda hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe, tuni farin ciki ba sa misaltuwa a gare sa tare da dukkanin masu taya shi murna, wanda daga nashi waje abokin hamayyarsa Muhammad Usman ke bayyana cewa ai komi sauri ingoza mata da jira a haihu, wanda shi sam bai yarda sakamakon ma da wato Seni ta ba da ba, wanda ya bayyana cewa shine ya lashe wannan zaɓe. Yayin da jaridar L'Enquêteur ta bayyana cewa wai shin Muhammad Usman, bayan da Seni ta ayyana cewa Bazoum Muhammad shine lashe wannan zaɓe, shi da yake masani ko kuma wanda ke son ya shishigi akan wato hukumar zaɓe ta ƙasa wato Seni, don me yasa ba zai rungumi ƙaddara ba? Shin Muhammad Usman ya san da cewa Allah shine ke ba da mulki ga wanda ya so kuwa? Ita ko daga nata waje, jaridar La Nation cewa ne ta yi ai dama ce ne an riga an haihu, ranar suna kawai ake jira domin a ɗauki jinjira a yi tawaye da shi. Wanda ta bayyana cewa dai bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato Seni ta ayyana Bazoum Muhammad a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe da kaso 55.75 cikin 100 na waɗanda suka kaɗa ƙuri'u. Jaridar ta La Nation ta bayyana cewa Muhammad Usman tare da masu masa rakiya sun tsaya ƙememe kan cewa sam ba su yarda da sakamakon da hukumar zaɓe ta ba da ba, wanda suka bayyana cewa ɗan takararsu Muhammad Usman na RDR canji shine ya lashe wannan zaɓe. Yayin da Matine Muhammad Usman ya gargaɗi kotun kundin tsarin mulki biyo bayan da ya shigar da ƙara kan cewa yana da ƙorafi kan sakamakon zaɓen da aka ba da, wanda ma ya tattara dukkan nashi hujjoji ya mika a gaban kotu domin ta yi masa adalci, wanda kuma ya ce ma damar kotun ba ta yi masa adalci ba to komai zai iya faruwa. Ita ko daga nata waje, jaridar Le Potentiel ta bayyana cewa ne dai 'yan adawa, musamman ma da ke cikin ƙawancen nan na CAP 2021 da ACC da Front Patriotique da FRC, dukkaninsu sun niƙi garin tare a rado da ka na idan za su iya kan cewa ma damar wato ba a yi hukunci da adalci ba, musamman ma domin a baiwa ɗan takararsu na RDR canji Muhammad Usman ƙuri'un da 'yan ƙasa suka zaɓa masa. Ƙawancen na CAP 2021 sun ce barazana da tsoratar da su da ma kame-kamen wasu daga cikinsu ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba, suna nan tsaitsayin daka sai sun ga ƙul'uwar daka, yayin da suka bayyana cewa kama Hama Amadou da Canga ma damar ba a sake su ba to suna nan tsaitsayin daka sai sun ga abin da ya turewa buzu naɗi.
Ƙawancen na CAP 2021 sun ce suna nan wato domin gwagwarmayar ganin cewa kotu ta yi adalci wajen ganin cewa Muhammad Usman an bashi abun da 'yan ƙasa suka zaɓa masa, musamman ma inda a faɗarsu Muhammad Usman shine lashe wannan zaɓe. Ita ko daga nata waje jaridar Le Canard en Furie cewa ne ta yi an ce Bazoum Muhammad ya lashe wannan zaɓe. Bazoum kuma ya koma yana neman sasantawa da ciwo kan Muhammad Usman kan ya yarda ya mika kai bori ya hau na cewa ya yarda Bazoum shine lashe wannan zaɓe. Jarida ta ce mati ne aka tura wata tawaga ta musamman a garin wato Muhammad Usman na haihuwa cewa da Damagaram domin su ciwo kansa, wanda ma suka bayyana mishi cewa kai fa dattijo ne, yana da kyau ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara saboda haka Allah ya so, don saboda kauce ma abubuwan da za su iya faruwa nan gaba. Yayin da Muhammad Usman ya ce musu ai babu ma zancen wato sulhuntawa ko kuma ya miƙa wuya, saboda shi ne 'yan ƙasa suka zaɓa, shi ne ya lashe wannan zaɓe, kenan batun ya miƙa wuya ma bai mata so ba, su tattare nasu ya nasu su fike masa daga wato inda suka zo. Ita ko daga nata waje jaridar Le Monde d'Aujourd'hui cewa ne ta yi tabarmar kumiya, ma'ana Sani Umaru da Albadé Abouba sun bayyana wato rashin jin daɗin su kan yadda wato aka gudanar da wani tarzoma jim kaɗan bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato CENI ta ayyana Bazoum Muhammad a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe. Wanda ta bayyana cewa dai 'yan adawa musamman ma da ke cikin ƙawancen CAP 2021 su ne wato umul haba'isin tayar da wannan rikici. Yayin da ƙawancen na Coalition Bazoum 2021 suka bayyana cewa ba su da shakku kun ba su da tababa kan wato kotun kundin tsarin mulki za ta tabbatar wa 'yan ƙasa Bazoum Muhammad, musamman ma duba da a halin yanzu ita ke ake dakon jiran sakamako na dindindin daga wajenta. A taƙaice daga nata waje jaridar L'Actualité ta ce 'yan majalisar dokoki wato zauren nasu na Assembly a baya akwai 'yan majalisa 171, amma a halin yanzu wannan wato karon 'yan majalisa sun komo 166. Daga nata waje jaridar Le Courrier cewa ne ta yi wai shin sai yaushe ne za a kawo ƙarshen wato haɗin kan da ake ba masu fasa ƙwabrin mugan ƙwayoyi musamman ma hodar Iblis, wadda ta bayyana cewa a makon da ya gabata jami'an tsaro suka yi nasarar kama wasu masu fataucin wato hodar Iblis kusan ton wato 17 da suka shigo da shi a cikin wannan ƙasa, yayin da idan za a kiyasta kuɗaɗen za su kai sefa miliyar 20, wanda kuma wannan hodar Iblis ƙirar wato cannabis ce 'yar asalin ƙasar wato Liban. Wa'annan su ne sharhin jaridunmu na wannan mako, sai mako na gaba in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.